أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم وفقنا واجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالحين يا رب العالمين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine zaman mu na uku a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin 50 Darsan fil Akhlaq, wato ainihin darussa 50 a cikin wato ainihin ɗabi'u, wanda Sheikh Abbas al-Qumi rahmatullahi ta'ala alai, ma'abocin littafin Mafatihul Jinan, ya wallafa. Karatu ya kawo mu a darasi na bakwai, inda yake cewa ad-darsu sabi, wato ainihin darasi na bakwai, al'afu, wato afuwa. Kamar yadda wato ainihin afuwa sifa ce wadda take daga cikin sifofi kyawawa da ake so mutum ya siffantu da su. To malam yake cewa al'afu sifatun ilahiyya, wato ita ainihin afuwa sifa ce wato ainihin ta Allah Maɗaukakin sarki. Wa yadhkuru Allahu bi hadhihi sifa fi maqami ath-thana'i wal hamdi la, ko wa yudhkaru Allahu bi hadhihi sifati fi maqami ath-thana'i wal hamdu la. Ana wato ainihin ambatan Allah a siffanta shi da wannan sifa ta afuwa a maƙamin wato ainihin yabo da kuma godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala mai afuwa ne. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa tare da iyalan gidansa tsarkaka, al'afu, wato ainihin yin afuwa, a haqqu ma umila bih, shine mafi cancantar abin da aka yi aiki da shi. Inna Allaha yuhibbul afwa, haka nan Allah subhanahu wata'ala yana son wato ainihin afuwa. A wani hadisin, ta'afau, ku yi afuwa a tsakaninku, tasqutu dhagha'in, tasqutu dhagha'inu bainakum, sai bakar gaba da bakar kiyayya ta saraya, ta ainihin ta rabu da ku. Wato matuƙar mutane suna kasancewa masu afuwa tsakaninsu, to ba za ka taɓa samun su da ƙiyayya da gaba, baƙar gaba da take ɓoye a cikin zuciya ba. Amma duk sanda ya zamanto babu afuwa sai riko, to wannan wato rashin yin afuwar da riƙon nan yana juyewa ne zama wata baƙar ƙiyayya a cikin zukata. Alaikum bil afwi fa innal afwa la yazidu al abda illa izza. Wani hadisin kuma wato manzo Allah ya ce na hore ku da yin afuwa a tsakaninku, domin ita afuwa la yazidu al-abda illa izza. Afuwa ba ta ƙara wa bawa komai face wato izza da buwaya. Saboda mai afuwa a kullum, in dai mutum zai yi afuwa, to yana cikin izza da buwaya, zai zamanto shi ne a sama. In an masa laifi, an masa ba daidai ba, yana da haƙƙin ramuwa, amma ya afuwa ya rangwame, to wannan ba ƙaramin wato ƙara mutum girma yake da kwarjini ba. Waruya, an rawaito, an Ali ibn al-Husayn as-Sajjad alaihi assalam, daga Ali dan Husayn tsira da amincin Allah su tabbata a gare su shi da mahaifin nasa, qauluhu, faɗin sa, wa anta alladhi sammita nafsak bil afuwi fa'fu anni. Inda al-Imam Zain al-Abidin salamullahi alaihi yake cewa wato ainihin anta alladhi, kai ne ɗin nan ya Ubangiji, sammita nafsak ko sammaita nafsaka bil afuwi, ka sanya wa kanka suna, ka ambaci kanka da mai afuwa. Kamar yadda yake ayoyi da yawa na Alkur'ani Allah ya siffanta kansa da cewa shi afuwun ghafur ne. Fa'afu anni, yake cewa to ya Allah kai min afuwa.
A Sheikh Abbas rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa ai ilam, to kai sani, anna dhanba, cewa zunubi, kullama kana kabira, duk sanda zunubin ka ya zamanto mai girma ne, fa inna fadilatal afwi anhu satakunu akbar, wato falala da girman afuwar da za a yi maka tafi girma. In ba Allah ba, ba wanda yake da wannan. Gwargwadon yadda kai wa Allah zunubi, gwargwadon yadda ka saba wa Allah subhanahu wata'ala har ka yi nadama ka nemi afuwa, to gwargwadon afuwar da za a yi ma. Wato a tsakanin mutane ta yi mutum akwai laifin da in kana ganin kai wani kana ganin ba zai iya yafe ma ba, sai ka noke ka ƙi neman afuwarsa. To amma shi Allah subhanahu wata'ala ba haka yake. Gwargwadon girman zunubinka, gwargwadon buɗewar ƙofar gafarta maka da yi maka afuwa. Sai yake cewa wa qala sha'iru ma tarjamtuhu nathran. Wani mawaƙi yana faɗa a yaran su kenan na Farisanci, ma tarjamtuhu nathran, abin da yake faɗa shine abin da na tarjama shi, na juya ma'anarsa, nathran, wato da rubutun zube ba a waƙa ba, shine ma'ana baitin waƙa: al-isa'atu ila al-musii amrun sahlun, idza kunta rajulan haqqan ahsin ila man asaa. Wato mawaƙin yana cewa al-isa'atu ila al-musii, wato munana wanda ya munana maka. In mutum ya munana maka ba kai masa afuwa ba, ka munana masa, ya ce amrun sahal, wani abu ne wanda yake mai sauƙi. Wato in mutum ya ma laifi ko ya munana maka, kai masa afuwa ko ka munana masa shi ma da abin da ya ma, abin da Hausa suke cewa ramuwar gayya ta fita gayya zafi, to kai masa wannan abu ne wanda yake mai sauƙi. Cikin sauƙi za ka rama abin da ya ma, domin an ɗauki haƙƙinka ne. Sai ce idza kunta rajulan, amma in ka kasance namiji, haƙƙan da gaske, ahsin ila man asa, ka yi wa wanda ya maka wato ainihin afuwa. Sai zaman wanda ya cutar da kai ko ya munana maka, to kai kuma kai masa afuwa. Sai zaman to cewa kai kake da wato riba, kuma kai kake da wato kai ne a sama, kai kake da izza. Amma rama mummuna abu abu ne mai sauƙi, mutum ya ma karama masa, shikenan. Sai ad-darsu thamin, darasi na takwas, ar-rifq, shine wato ainihin ita ma wannan kyakkyawar sifa ce, wato tattausan hali. Mutum ya zamanto mai tattausan hali, ba ko da yaushe ya zama mai tsauri ba a tsakanin mutane, ba ko da yaushe mutum ya zama fusatacce ba da zafin rai. Ana so mutum kullum yaushe ya zamanto mai taushin hali. Na'am, ba hana mutum ya tsanani ba, amma a cikin abin da yake na gaskiya da ya cancanta ya tsanani a cikinsa. An taɓa Allah subhanahu wata'ala ko abin da yake makamancin haka. To yake cewa akhi aziz, ya kai wannan ɗan uwa nawa mai girma, ibta'id mastada'ta an al-ghilzati fil qawli wal fi'l, ka nisanci wato al-ghilzati, tsaurin hali da kaushin hali, fil qawli a cikin zance, wato ka nisanci tsanantawa, fil qawli a cikin zance, wal fi'li da kuma aiki. Kan mutum ya zamanto ko da yaushe shi duk maganar da zai ba wata magana mai taushi a bakinsa, sai magana mai tsauri da kuma magana ko aiki zai aiki na tsanantawa, ya zama komai shi nashi mai wato ainihin tsauri ne shi. Yake cewa fa innaha sifatun khabithatun tanfarru rijalu mink. Yake cewa saboda kaushin hali sifa ce wadda take mummuna da mazaje za su guje maka. Wato duk wani mutumin kirki ko mutane ba zai so ya zauna da mutumin da yake da tsaurin hali ba. Wa takhillu bi shu'uni hayatik, sannan wa tukhillu bi shu'uni hayatik, sannan za ta yi maka wato ainihin gibi a cikin al'amuran rayuwanka. To duk mutumin da zai zamanto ko da yaushe cikin tsauri yake, babu taushin al'amar hali ko taushin zuciya a tattare da shi, to wato akwai matsala a rayuwarsa, zai ta fada cikin matsaltsaloli kuma ya ta samun matsala da mutane. Amma tara anna Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa shin bakai nuni bakai duba ba ne zuwa ga Allah madaukakin sarki, arshada nabiyahu, da yayi manzon Allah irshadi, Sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa manzon Allah, faqala lahu, yace da shi: "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik." Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato walau kunta faddan, ya Rasulullahi, da ka kasance wato ainihin faddan, wanda yake mai mummunan hali, mai mummunan ɗabi'a, ghalidhal qalbi, mai tsaurin, wato mai tsatsauran zuciya, mai tsaurin hali, lam faddu min hawlik, da duk za su watse waɗannan mutanen da suke tattare da kai. Wato Allah yana yaban kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana cewa: ya Rasulullahi, da kana da wani mummunan hali ko kana da tsauri, babu taushi a cikin al'amuranka, ya Rasulullah, to da ainihin ya zamanto duk waɗannan mutanen za su watse ne, ba wanda zai kasance tare da kai, ba wanda zai zauna da kai. To amma sai manzo Allah zama mai sauƙin hali, mai taushin hali a cikin zancensa, a cikin aikinsa, a cikin mu'amalarsa da kowa. Manzo Allah yana da taushin hali. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi da kyawawan ɗabi'u, ya ce manzo Allah ya kasance akan kyawawan tadoji. Da wannan Allah subhanahu wata'ala ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma in ka jarraba kaga duk mutum wanda yake mai tsaurin hali, mai tsaurarawa a cikin al'amuransa, a aiki ne ko a magana, magana baya tauna magana, mai tsauri ya ta faɗa wa mutane, za ga baya zama lafiya da mutane, za ga ba ma a san a raɓe shi. To amma in ya zamanto mai taushin hali ne, sai kaga kowa yana haba-haba da shi, yana son shi. Wannan sifa haka manzo Allah ya kasance mai taushin hali. Wa aksuha ar-rifq. Manzo Allah yake cewa, Sheikh Abbas yake cewa, wato akasin wannan sifa din ta tsaurin hali, akasinta fil qawl al-rifq, wato shine taushin hali, mutum ya zamanto komai nashi wato ainihin babu tsaurarawa a ciki. Fil qawli wal fi'l, a cikin zance da aiki, komai aga mutum nashi taushin hali, sai zama ya siffantu da irin wato sifa ta manzon Allah ta tausasawa, ba tsaurarawa ba. Fa innahu mahmudun fi kulli al-ahwal, wato ainihin rifqu, shi ar-rifqu din wato abin wato yabo ne a kowane hali. Mutum ya zamanto mai taushin hali, ba mai tsaurin hali da zafin zuciya ba, komai nashi yana tsaurarawa. A'a, manzo Allah ya kasance mai taushin hali. To in dai mutum masoyi ne na annabi, haƙiƙanin soyayya dama ita biyayya ce. To duk wanda yake so ya koyi da annabi, ya siffanta da wannan siffa ta taushin hali, ba tsauri ba. Isa wani mawaƙi a cikin yaban da yake yi wa manzo Allah yake cewa: "Fasasa bi za khalqa linan wa shiddatan." Na'am, manzo Allah yana yin tsauri in an taba Allah, yana tsanantawa, amma menene? Ya shugabanci halitta linan, da taushi, ba da tsanantawa ba. Ruwiya an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa, yana cewa: inna rifqa, cewa taushin hali, lam yudha ala shay'in illa zanahu, ba a taɓa sanya wa taushin hali a abu ba face yayi masa ado. Wala nuzigha min shay'in illa shanahu, kuma ba a taɓa wato ainihin cire taushi wato ainihin daga cikin wani abu face ya munana shi. Duk abin da babu wato akwai tsaurarawa a cikin sa, ga mummuna ne, ba wanda yake sha'awarsa. Ar-rifqu, a wani hadisin kuma, ar-rifqu wato taushi, nisful ma'ishati, shine rabin rayuwa. Wato mutum ya zamanto mai taushin hali a aiki, komai nashi ya zamanto ba mai tsanantawa bane ba, ba mai ƙeƙashewa bane ba, sai ya zama wannan rabin rayuwarsa ne gabaki ɗaya, kuma shine rabin rayuwa ma gaba ɗaya. Man utiya hazzuhu min ar-rifqi utiya hazzuhu min khairid dunya wal akhirah. A wani hadisin kuma yake cewa wato ainihin duk wanda ya zamanto an bashi taushin hali, an bashi sauƙi, baya tsanantawa, baya wato ainihin matsawa, to wannan rabon da aka bashi rabo ne wanda aka bashi shi rabon duniya da lahira. Wato duk wanda yake baya tsanantawa, bashi da mummunan hali da tsauri a cikin aiki da zance, to ainihin an bashi wato khairid dunya wal akhirah, min khairid dunya wal akhirah, an bashi daga alkhairin duniya da lahira. Wa ruwiya an amirul mu'minin Ali alaihi salam, an rawaito daga Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sarkin mu'minai, yana cewa: alayka bir rifq, ina wato horanka da ka kasance mai wato taushin hali, fa innahu, domin cewa taushin hali, miftahu sawabi, shine mabudin daidai. Mutum zai kasance akan hanya ta daidai, ba zai kasance mai kuskure ba, ba zai kasance mai fadawa kuskure ba, ba zai kasance mai rikici da mutane ba. Wasajiyati ulil alib ko fa innahu miftahu sawabi wasajiyatu ulil albabi, kuma shi taushin hali sajiya ɗabi'a ce ta wato ma'abota hankali. Wato duk mutumin da za ga ba shi da zafin rai da tautsaurarawa a cikin abubuwa, za a gan shi mutum ne mai hankali da kamala. A darsu tasi, darasi na tara, yake cewa su'ul khulq, wato mummunan ɗabi'a. Ijtanib ya akhil aziz su'al khulq, yake cewa ka nisanta ya kai wannan ɗan uwana mai girma da nake wa nasiha, su'al khulq, ka nisanci wato mummunan ɗabi'a. Fa innahu, domin mummunan ɗabi'a, yub'iduka anil khaliqi wal makhluq, zai nisanta ka da mahalicci da kuma wato ainihin abin halitta. Duk wanda yake da mummunan ɗabi'a ba zai zauna lafiya da Allah ba, kuma ba zai zauna lafiya da mutane ba. Duk inda ya je za a ta rikici da shi, za a kyamace shi, ba za a zauna lafiya da shi ba. Wa sayyi'ul akhlaqi ya'ishu mu'azzaban dauman, kuma mutum wanda yake da mummunan hali yana rayuwa ne abin yi wa azaba, cikin azaba da wahala ko da yaushe. Fa innahu aisaru aduwwihi alladhi la yatrukuhu aina ma halla, yake cewa domin mummunan ɗabi'a, duk wata mummunan ɗabi'a da yake tattare da shi, to shine maƙiyinsa. Fa innahu asyaru aduwwihi alladhi la yatrukuhu aina ma halla, shine wato ainihin a maƙiyinsa da ba zai taɓa wato rabuwa da shi, mafi sauƙi da ba zai taɓa rabuwa da shi ba a ko da yaushe. Duk inda mai mummunan hali ya je, wato ainihin baya rabuwa da wannan, kamar yadda Hausawa suke cewa mai hali baya fasa halinsa. To shine ma'anar mummunan ɗabi'a. Wa qala ash-sha'iru ma tarjamtuhu nafran, yake cewa haka nan wani mawaƙi shi ma ya faɗa da yaren Farisanci, ni kuma na tarjama shi zuwa yaren Larabci da zube. Yake cewa a wannan baitin waƙa tashi: idza hawala sayyi'ul akhlaqi an yahruba min al-bala'i liyastaqirra fil aflaki al-ba'ida, fa innahu waqi'un fi bala'i su'i khulqihi. Wato in idza hawala sayyi'ul akhlaq, idan wani mutum wanda bai shi da kyawawan ɗabi'u, mai mummunan ɗabi'a, yayi ƙoƙarin an yahruba min al-bala'i, ya guje wani bala'i daga dukkan bala'i, liyastaqirra fil aflakil ba'ida, dan ya je wato ainihin wasu falakai, ya tafi wata duniya can, ko ya tafi wato ainihin ya nisa daga komai da kowa. Fa innahu waqi'un la mahalata fi bala'i su'i khulqihi, to yake cewa babu makawa, waqi'un zai fada ne fi bala'i su'i khulqihi, a cikin bala'in mummunan ɗabi'unsa. Wato ainihin abin da wannan mawaƙi yake so ya ce, duk yadda mutum inda yana da mummunan ɗabi'a, ko da ya nisanci kowa da komai, ya ce zai rayu je wata duniya can ya rayu shi kaɗai, to fa wani bala'in ne zai ƙara faɗa. Ma'ana shi ko da yaushe yana tare da bala'i ne, shine wannan mummunan halin nasa. Qala Allah ta'ala, sai ce amma al-akhlaqul hasanati, amma su kyakkyawan ɗabi'u idan mutum ya siffanta da su, fa innaha afdalu sifatil awliya'i, su ne wato kyakkyawan ɗabi'u su ne wato ainihin mafi girman abin da bayan Allah waliyai suka siffantu da shi. Wato mutum ba zai zama waliyi ba sai ya siffantu da siffofi waɗanda suke kyawawa, kuma ya rabu da siffofi waɗanda suke munana, duk wata mummunar tada ya bata. Qala ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa: wa innaka la'ala khuluqin azim, kamar yadda yake a cikin suratul Qalam aya ta 4, yaban da Allah ya manzo Allah yake cewa innaka, Tabbas lallai kai ɗin nan ya Rasulullahi la ala khuluqin azim, wallahi kana kan kyawawan tadoji, kana kan kyawawan ɗabi'u. Yaban da Allah yawan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alqur'ani kenan. Wato ya ce wa shugaba, lallai kai ɗin nan wallahi ya Rasulullahi kana kan kyawawan tadoji. Saboda shi kanshi manzo Allah ainihin kyawawan ɗabi'un nan nashi da suke tattare da shi mu'jiza ne. Da shi wato ainihin manzo Allah ya wato ainihin so da yawa da waɗannan ɗabi'un ne ya shiryar da mutane, ya wato kira waɗanda har wanda ba musulmi ba da kyawawan ɗabi'unsa. In ana magana kyawawan ɗabi'u, wato aka je kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ƙarshe, kai shine al-insanul kamil, cikakken mutum ta kowace fuska, kuma ba da komai ba sai da kyawawan ɗabi'un nan nashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah yana tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa yana cewa, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni yawm alqiyamati majlisan ahsanukum khulqan. Manzo Allah yana cewa inna ahabbakum, wato mafi soyuwa ku ilayya zuwa gare ni, wanda na fi ƙauna na fi so, wa aqrabakum minni, kuma wanda ya fi ni kusanci, yawmal qiyamati majlisan, wanda ya fi ni kusanci a wajen zama, wato wanda ya zama ya fi kowa kusanci da ni, ahsanukum khulqan, wato shine wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'a. Wato gwargwadon kyawawan ɗabi'unka, gwargwadon kusancinka da manzon Allah, gwargwadon yadda manzon Allah zai so ka. Domin manzon Allah ya zo ne domin ya gyara ɗabi'u, ya cika kyawawan ɗabi'u, kyawawan tadoji na girma. A wani hadisin, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. Manzo Allah yake cewa mafi cikar mu'minai a imani ahsanuhum khulqan, wato gwargwadon kyawawan ɗabi'unka gwargwadon imaninka. Ashbahukum bi ahsanukum khulqan, wato ainihin mafi kama da ni a cikin ɗabi'u wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u, wato gwargwadon kyawawan ɗabi'unka gwargwadon wato ainihin wato yadda kake siffantuwa da halayen nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala amirul mu'minin alaihi salam, haka nan Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa husnul khulqi, wato kyawawan ɗabi'u, fi thalathin, a cikin abubuwa uku ne. Menene abin kyawawan ɗabi'u? Imam Ali alaihi salam ya kasa kyawawan ɗabi'u gida uku. Ijtinabul maharim, nisanta duk wani abu da Allah ya haramta, wa talabil halali, da kuma neman halal, wa tawassu'u alal iyal, da kuma yalwata wa iyali. Imam Ali alayhi salam ya ce waɗannan su ne kyawawan ɗabi'u. Duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya haramta a ga mutum ya nisance shi. Duk wani abu da yake na halali da kuma neman halali a ga mutum wato ainihin yana ƙoƙarin sa'ayi ya ga ya samu wannan abin, ya kuma kauce wa abin da yake haram. Wattawassu ala iyali, da kuma yalwata wa iyali. To waɗannan abubuwan Imam Ali alayhi salam yake cewa su ne kyawawan ɗabi'u. Ad-darsul ashir, a darasi na 10 kuma yake cewa al'adawatu wa shatm, wato adawa da ƙiyayya da kuma wato ainihin al'adawa da kuma wato zagi, cin mutunci da mummunan maganganu. Yake cewa tanaha ayyuhal akhul aziz, ya kai wannan dan uwa mai girma, tanaha, ka nisanci, ka kaucewa anil hiqdi wal adawati, ka kaucewa hiqd, kulli a zuciya da adawa tsakaninka da waninka. Fa inna thamaratahuma, abin da adawa suke da wato adawa da wato ainihin kiyayya suke jawowa, annadama, wato ainihin suna jawo nadama ne. Wal alamu dunyawi wal alam fa inna thamaratuhuma an-nadamatu wal alamu ad-dunyawiyyah wal ukhrawiyyah, wato abin da suke jawowa shine nadama da kuma ciwo na duniya, baƙin ciki da kuma wato ainihin na duniya da kuma baƙin cikin lahira. Duk mutum mai adawa, duk mutum mai kulli a zuciyarsa, baƙin ciki ne zai kashe shi.
Wa atharuhum ad-darbu wa atharuhum ad-darbu wal la'nu wat ta'an. Kuma abin da gaba da ƙiyayya suke jawowa shine wato ainihin duka, doke-doke, faɗa kenan, da la'anta, da wato ainihin suka. Daga sanda ƙiyayya ta fara zama a zuciya, to ba abin da yake biyo baya sai waɗannan abubuwan. Wala shakka fi khabathati hadhihi sifat, wace kuma babu kokonto a cikin munin waɗannan sifofi, da zagi da faɗa da sukan, wato da cin mutunci, munanan ɗabi'u ne. Wa khassatan alfahshu wa shatm, yake cewa musamman ma wato alfahsha, zantuka na banza, munanan zantuka, da kuma ashatmu, wato cin mutunci da zagi. Ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an rawaito daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, qauluhu, faɗinsa, inna Allah, lallai Allah maɗaukakin sarki, harrama aljannata, Allah ya haramta aljanna, ala kulli fahashin, absa wato Allah ya haramta aljanna ga duk wani mutum wanda ya zamanto fahash, wato mai yawan alfahsha, ba shi da zance sai na alfahsha, badhiya, wanda yake wato ainihin mai bayyana munanan zantuka, qalilul haya, wanda kuma ya zamanto cewa mai ƙarancin kunya, wato bai da kunya. La yubali ma qala wala ma qila lah, baya damuwa da ko me za a faɗa masa. Ma qala, duk abin da zai faɗa baya damuwa, ma'ana baya duba abin da zai faɗa, baya auna shi, kawai yana faɗa duk abin da ya ga dama ne, mai kyau da mara kyau. Wala ma qila lah, kuma baya damuwa da duk abin da za a ce masa, duk abin da za a faɗa a kansa, wato ainihin ya zama bai da kunya, kawai yana faɗa, ya zama ga sunan kawai komai zai fito kafafen sadarwa ne ya faɗa abin da ya ga dama, munanan maganganu ya faɗa akan wasu, ya faɗa duk kawai abin da ya zo ya faɗa. Fa innaka in fattashta, yake cewa lallai wannan ka duba shi, ka bincike shi, lam tajidhu illa li ghayyatin aw shirkin aw shaytan aw shirki shaytan, ba za ka same shi face ɓatacce ne da kuma wato ainihin wato abokin tarayyar shaiɗan ne shi. Warwiya anhu, an kuma rawaito da kamar Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aidan yana faɗa kuma, qauluhu, faɗinsa, inna Allah la yuhibbu kulla fahishin mutafahishin. Allah maɗaukakin sarki baya son duk wani mutum da ya zamanto wato mai alfahsha kuma mai bayyana alfahshan nan, munanan zantuka, zantuka na banza, zantuka munana, kullum aikinsa kenan. Allah baya son wannan. A wani hadisin ma ya ce, aljannatu haramun ala kulli fahishin an yadkhulaha. Aljanna wato ainihin haramun ce, aljanna ta haramta ga duk wani mutum mai alfasha, bai da aiki sai ya haɗa munanan maganganu, sai faɗa munanan maganganu, duk inda ba shi da aiki sai wannan. Allah ya ce aljanna ta haramta gare shi. وروي عن محمد بن علي الباقر عليه السلام، haka nan an rawaito daga Muhammad dan Ali al-Baqir, al-Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam, yana cewa, qulu lin-nasi ahsana ma tuhibbun an yuqala lakum. Ku faɗa wa mutane mafi kyan abinda wato ainihin kuke so a faɗa muku, a faɗa. Wato duk sanda kake so kai magana da mutane ko ka yi wani abu, duk abin da za ka faɗa, to ka tabbata ka faɗi mafi kyan abin da kake so a faɗa maka. In dai mutum yana so a faɗa mai mai daɗi, to shi ya faɗi mafi kyan abin da za a faɗa masa, to shi ma sai ga mai daɗi. Fa inna Allah, yake cewa domin Allah maɗaukakin sarki, lallai yubghidu alla'ana, Allah yana ƙin mutum wanda yake mai yawan tsine-tsine, as-sabbaba, mai yawan zage-zage, bai da aiki sai zagin mutane, masu cancanci a zage su bai ta zagi. At-ta'ana alal mu'minina, kuma wanda yake sukar, wato mai yawan sukar mu'minai. In dai mutanen kirki ne mu'minai, to baya halatta mutum ya zo ya ta tsine musu, ya ta zagin su, ya ta cin mutuncin su, ya ta sukar su, baya halatta in dai mumini ne.
Alfahishul mutafahhish, wato wanda alfahish almutafahhish, wato wanda ya zamanto cewa mai alfahsha kuma mai bayyana alfahsha, yaɗa alfahsha. Wato wasu zaka samu ba ma alfahsha ba, a'a, shi ya kai matakin yaɗa alfahsha yake da bayyana ta, bai jin kunyar yaɗa alfahsha. As-sa'ilal mulhif, kuma Allah wato ainihin baya son mutum wanda yake mai yawan roƙo. Al-mulhif, wani irin mai yawan roƙo? Al-mulhif, wanda baya buƙatar wannan roƙon, abin da yake roƙa, kuma ya nace da roƙo, shine as-sa'ilul mulhif, wato mutumin da yake nacewa roƙo, ya nacewa roƙo bayan cewa baya buƙatar wannan abin da yake roƙa, ya wadatu da ba buƙata yake ba, amma sai ta roƙo. Wa inna Allah, haka nan a wani hadisin, lallai Allah yuhibbul hayyal muta'affif, Allah subhanahu wata'ala yana son wato ainihin mutum mai kunya, mai kamewa, bai da yawan roƙo. Wa yubghidul badhiya as-sa'il al-mulhif, kuma Allah yana kin wanda yake mai yawan furta munanan maganganu da alfasha, kuma mai yawan roƙo ba tare da buƙata ba, ya nace ba shi da aiki sai roƙo, ya mai da roƙo aikin yinsa kawai, bayan cewa menene, baya buƙatar wannan abin da yake roƙo. Wa'alam, yake cewa kai sani, anna min al-fahshi, yana daga cikin alfahsha wasabbi da kazagi, ma yakuna an mujarradil ghadab, wanda yake kasancewa an mujarradil ghadab, ba tare da fushi ba. Wato yana so ya ce kakka ɗauka shi wato magana ta alfahsha ko mummunan magana da zagi da cin mutunci sai an fusata, sai an fushi yake cewa a'a, akwai wanda menene nau'in alfahsha da zagin da ba fushi ba, zagi ba dole sai a lokacin fushi ba, in mutum ya fusata ya zagi, ba irin wannan ne kadai wannan mummunan ba, a'a. Wa yakunu aidan an mujalasati al-awbashi wal fusaqi wa ahli al-hadayani wal fahashiyin. Yake cewa akwai wato zagin da mutum yana ɗabi'antuwa da zagi saboda mujalasatul aubash, zama da mutanen banza, kaskantattun mutane. Shi yasa mutum ake so ko da yaushe ya wato ainihin ya abokanci mutanen kirki. Wal fusaqi, da kuma yawan zama da mutanen banza, fasikan mutane. In dai mutum zai dinga zama da fasikan mutane, to shi ma zai zama fasiki. Wa ahlil hadayani, da mutane masu zantuka na banza, wanda kaga mutum kawai bai san me irin mutanen nan da kawai suka zauna su ta magana ratatatata, ba san abin da ma suke faɗa ba. Wal fahashin, da kuma masu yawan alfasha. Yake cewa to ba sai a halin fushi kawai mutum yake koyan zagi ba, zama da waɗannan mutanen ma yana zawa ya koyi zagi da munanan zantuka. Yake cewa fatasbaha tilka adatu jalisihim, wato ainihin fatasbaha tilka adatu jalisihim, sai zamanto cewa menene a wannan al'ada ce ta zaman su. In mutum yana zama da mutanen banza, yana zama da fasikan mutane, yana zama da wato mutane da ba su da aiki sai furta munanan maganganu, to sai zama shi ma wannan ita ce al'adarsa da ɗabi'arsa. Wa yasbaha fahashan, ko wa yasbahu fahashan duna adawatin wa ghadab, sai zamanto cewa mutum ne mai yawan alfahsha da zagi ba tare da wata adawa ko wato ainihin fushi ba. Abinda dai ma'ana Hausawa suke cewa zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Wato yana so ya ce maka shi mutum wato ainihin ba dole sai a halin fushi ba yake zama wato ainihin mai alfahsha da faɗan munanan maganganu. A'a, yake cewa ita adawa ba ita kaɗai take ja mutum ya zama mai mummunan hali ba ko zagi. Kawai akwai wanda yau da gobe zama da mutanen banza da fasikan mutane sai mai da shi haka. Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Abin da yake so ya faɗa kenan shine ba dole sai da adawa ba ko fushi mutum yake zama mai yawan zagi da faɗan munanan maganganu. A'a, zama da masu yin wannan ma yau da gobe sai ya ɗauka. Kuma wannan ne abu ne da yake a bayyane.
Wala'allaka tushahidu al-arzala wal awbasha yutliquna al-fahsha ala ba'dihim al-ba'd. Yake cewa ta yiwu kana ganin al-arzal, wato kaskantattun mutane, wal aubash, da mutanen banza, yutliquna al-fahsha ala ba'dihim al-ba'd, da aka ga suna sakin wato junansu, sashin su yana faɗa sashin su mummunar kalma. Ana zaune kawai sai ɗayansu ya zagi ɗayansu, sun bai da zagi abin wasa, shegewa ne, kaza da kaza, kaza da kaza. Wa khasatan ala ummahatihim wa maharimihim, yake cewa musamman ma a iyayensu da kuma wato ainihin ƴan uwansu, min babil mizah, ta fuskacin wasa. Wani ko ƙaninsa ne ko ɗan uwansa, kawai sai zagi, sai kaza, abinda ba na zagi bai zaga, ko da wasa ma, ɗan kaza, ɗan kaza, sai munanan maganganu, wane mai kaza, wa almu yana faɗan munanan maganganu kuma wasa yake yi, ai shegewa ne, ai kaza. To wannan shi yake mai da shi ya zama menene? Fahash. Ko da ba a fushi ba, shikenan shi ma wato ainihin ya zama fahash. Allah ya tsare mu. La shakka, yake cewa to kaga babu kokwanto, anna mithla ha'ula'il ashkhas, kwatankwacin waɗannan mutane, ba'iduna anil adamiyyati kullal bu'd, sun yi nisa wato ainihin da ɗan adamtaka. Duk mutumin da ba shi da aiki sai ya zauna ya ta faɗan munanan maganganu, sai ya mai da zagi da faɗan munanan maganganu wasa ko wato zolaya. Cikin zolaya ya faɗi mummunan magana, cikin zolaya ya faɗi haka, ya tai ya tai. To ainihin duk wanda yake yin haka kuma ya kasance a haka, to babu shakka shi ma ya zama mai alfahsha ne shi. Sannan yake cewa kuma zai zama wato ainihin ya yi nisa daga insaniya, humanity, ba shi da, ba mutum ba ne ma. Domin cikar kamalan mutum da hankalin mutum da ɗabi'un mutum, kai kasance mai zama da mutanen banza, ballantana ya ɗauki halayen mutanen banza. Shi za ka ji an ce wane ba mutumin kirki ba ne, wane ba mutum ba ne, saboda ba shi da wannan ɗabi'un, yana zama da mutanen banza. A darsul hadi ashar, darasi na 11, al'ujbu, wato ainihin jiji da kai. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu daga waɗannan abubuwan da muke karantawa, ya sa mu siffantu da su kyawawan sifofin da yake ambatan mana, kuma mu nisanci munanan waɗannan sifofin a zance ne da ayyukanmu da zama da ‘'yan uwanmu da makusantanmu da kowa. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya faɗa a cikin shahararriyar huɗubarsa cewa duk wanda ya kyautata ɗabi'unsa a cikin wannan wata, to ranar alkiyama zai tsallake wato ainihin siraɗi lami lafiya, ranar da ƙafafu da digadigai suke zamewa, to shi zai wuce salin alim. Allah Ubangiji ya samu dace a duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.